Fitacciyar 'yar TikTok ta nemi ganawa da Sheikh Daurawa a cikin sirri. An dakatar da karɓar jarumai mata a Kannywood. Fitacciyar 'yar TikTok wadda ta shahara ta yi shura sosai tun ma kafin a fara TikTok, wato tun a lokacin Instagram, wato mai suna Suddenly, ta nemi ganawa da babban malamin addinin Musulunci kuma shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ta nemi cewa tana so ta gana da malamin kuma ta tattauna da shi a cikin sirri.
Ina kira ga mai girma Malam Aminu Daurawa da don Allah don Annabi ina so a bani izini domin ina so in zo wajenka. Na san yadda zan yi magana na, wani za su kalli magana na a bebai. A'a, ba da sharri zan zo ba. Ina so mu yi magana ne da ni da kai.
Suddenly dai ta ce tana da wani saƙo muhimmi wanda take buƙatar ta gaya wa Sheikh Daurawa, kuma ba za ta yadda ta ba da saƙon ta bayan fage ba, wato ba za ta faɗa a shafin sadarwa ba, sannan ba za ta faɗa wa wani ya faɗa wa Sheikh Daurawan ba. Da bakinta fuska da fuska take so ta ga Sheikh Daurawan sannan ta faɗa masa. Ita dai wannan baiwar Allah, wato Suddenly, yawanci ana mata kallon cewa mace ce 'yar sharholiya, sannan kuma mace ce mara tarbiyya, domin wasu ma na zargin cewa tana yin harkar nan mai tsananin ƙazanta, wato harkar neman mata wadda ake cewa lesbian ko kuma a ce maɗigo, wanda mace take kwantawa da mace 'yar uwarta, wa iyazu billah. Sai dai wannan zargi ne da wasu ke wa Suddenly ɗin. To kwatsam ana wa Suddenly wannan kallo na 'yan lesbian, sai kuma aka ji ta fitar da sanarwa cewa tana son ganin fitaccen malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, lamarin da ya ɗaure wa mutane kai har aka fara tunanin menene kuma haɗin biri da gada, wato ita Suddenly me ya haɗa ta da Sheikh Daurawa har take son ganin sa, saboda wasu na ganin cewa hanyar jirgi daban ta mota daban, wato hanyar Sheikh Daurawa daban, hanyar Suddenly daban. To kafin dai mu ɗora a labarin, ga saƙon Suddenly wanda take buƙatar a haɗa ta da Sheikh Daurawa. Za ta gaya masa saƙo mai muhimmanci kuma ba wanda za ta faɗawa sai shi kaɗai. A gefe guda kuma za mu saka muku irin bidiyoyin da Suddenly ɗin take wallafawa a kan shafinta, waɗanda dukkansu mun ɗauko su ne daga shafin nata.
Akwai abubuwa da dama na ce na daina su, waɗanda hakan sai ya sa waɗansu suke min dariya. Na farko, irin dressing ɗin da nake yi, ina ɗanɗame jikina da waye da waye. Na biyu, na ce na daina kitson attachment. Wallahi ba komai ya sa na ce ɗin na daina ba, saboda na karanci yadda kake yin rayuwa, baka san a wane yanayi Ubangiji zai zo ya ɗauki ranka ba. Jama'a, abin nan yana bani tsoro. Sannan ina kira ga mai girma Malam Aminu Daurawa da don Allah don Annabi ina so a bani izini domin ina so in zo wajenka. Na san yadda zan yi magana na, wani za su kalli magana na a bebai. A'a, ba da sharri zan zo ba. Ina so mu yi magana ne da ni da kai. Don Allah don Annabi, ba don ni ba. Saboda akwai tambayoyin da da yawa nake neman amsoshinsu. Akwai abubuwa da yawa da nake neman sani a kansu. Don Allah don Annabi a yi min wannan alfarmar, ba don ni ba, ba don na isa ba, ba don halina ba. Don Allah don Annabi, Malam Aminu Daurawa, a yi min wannan alfarma. Saboda ni wallahi tallahi yanzu ni wallahi abin tsoro yake bani. Allah yana ta ba mu misali, Allah yana ta ba mu misali, mun kasa ganewa. Sai dai mu zo TikTok, mu yi rawa, mu yi rigima, mu yi abin da muka ga dama. Zai iya yiwuwa kana yin posting sau ɗaya, daga wannan ba za ka sake yi ba, shine numfashinka na ƙarshe a duniya. To idan baka ji tsoron Allah ba, me za ka yi? Ina kira kuma ga sauran mutane da su ma don Allah don Annabi ko yaya ne su kamanta tsoron Allah a cikin zukatansu. Na san waɗansu Za su min dariya idan na yi magana na. Ba komai. Zan iya cewa gara ni sau dubu. Allah na gode maka da Allah ka fara samun tsoronka a cikin zuciya na. Wallahi tallahi mutuwar Baba Ali ta bani mamaki, ta gigita ni. Ina ga tun da nake ba mutuwar da ta taɓa ni sama da mutuwar mahaifina. Ta biyu ita ce ta Baba Ali. Rimi-rimi bawan Allah ya je masallacin Juma'a ya yi sallah ya koma gida. Sai ya ce zazzaɓi ne yake ɗan damun shi kaɗan. Bari ya je ɗan kwanta ya huta, shi kenan fa. Shi kenan fa. To kai bawa, idan baka ji tsoron Allah ba, me za ka yi? Me za ka yi in baka ji tsoron Allah ba? Ni wallahi duk wani abu na saɓon Allah, ni wallahi da su waye waye, ni har eyelashes ɗina ma na daina sawa. A haka Allah ya halicce ka, ka yi godiya da halittar da Allah ya ma, ba sai ka je ka yi ƙari ba. Dan Allah, dan Annabi, Malam Aminu Daurawa, dan girman ya Rasulullahi, dan Allah, dan Annabi, ka bani dama in zo mu yi magana da ni da kai. Dan Allah, ba dan ni ba. Na gode ne muku fatan alkhairi. Shi kuma wanda ya rasu ya riga ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kanshi. Iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu, mu kuma Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe irin nasu. Don akwai mutuwar da ake cewa mutuwar kurum kurum.
To jama'a dai da dama suna ta sharhi akan wannan al'amari, inda wasu ke cewa mata fa abin tsoro ne, musamman irin matan bariki, inda wasu kuma ke cewa watakila shiriya ce ta zo mata, shine take neman Sheikh Daurawan domin ya taimake ta akan haka. To amma kafin Sodalli ta wallafa wannan bidiyon na buƙatar ganin Sheikh Daurawa, sai da ta fara wallafa wani ɗan gajeren bidiyo akan shafin nata na TikTok, inda ta fito a cikin yanayin alhini da kuma nadama akan wani ɗan uwanta da ta rasa, wato ɗan uwanta da ya rasu. Wato dai Sodalli ta tsorata, ta kuma firgita akan mutuwar ɗan uwan nata. Ta ƙara fahimta cewa ɗan adam ba a bakin komai yake ba, wataƙila kuma shine yasa tsoron Allah ya kama ta, har ma take neman Sheikh Daurawa domin ya ƙara ɗora ta a hanya. Bari dai ku ga wannan gajeren bidiyon da Sodalli ta fara wallafawa kafin ta wallafa wancan na buƙatar ganin Sheikh Daurawa.
Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Na yi kwalliya, zan yi posting kamar yadda na saba na 30 days sallah. Allah ya wa ɗan uwana rasuwa. Wallahi abin ya gigita ni, abin ya ban tsoro. Wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Ni wallahi da ba tun yanzu ba na fara yi wa kaina faɗa, idan kitson attachment ma ni na daina yin sa. Saboda baka san a wani hali, a wane yanayi Allah Ubangiji zai ɗauki ranka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya gafarta maka Baba Ali. Allah ya gafarta maka, ko kuma in tamu ta zo Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Ina ƙara kira jama'a mu ji tsoron Allah, saboda ba mu san a inda Allah zai ɗauki rayuwar mu ba. Yanzu yanzu kana tare da mutum, an jima sai ka
To wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kannywood, wato Alasan Kwalle, ya fitar da sanarwa cikin gaggawa cewa daga yanzu duk macen da take da buƙatar shiga masana'antar Kannywood to ta dakata. An dakatar da shigar mata masana'antar. Shugaban ƙungiyar jaruman dai Alasan Kwalle ya bayyana haka ne a wata hirarsa da gidan rediyon Dala FM da ke jihar Kano a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ya ce a yanzu haka ma mata jarumai da ke cikin masana'antar sun yi yawan da ya wuce misali, kuma duk da haka sabbin jarumai mata sai ci gaba da cincirin da suke suna ɗoruwa cikin masana'antar. Don haka Alasan Kwalle ya ce daga yanzu duk ma macen da ke da niyyar shiga masana'antar ta Kannywood to ta dakata. Inda ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan ma za a samu kulli a rufe ƙofar shiga masana'antar gaba ɗaya, saboda a cewarsa masana'antar Kannywood tana da komai amma ba ta da tsari, don haka dole su yi mata tsarin da ya dace domin ci gaban masana'antar. A lokacin tattaunawar, Alasan Kwalle ya ce, "A dalilin jarumai mata na je kotu a lokuta da dama domin warware matsalolinsu. A A don haka ne ma nake shawartar su da su zauna a gidajensu ko kuma su yi aure, saboda ba sai sun zo masana'antar Kannywood sannan za su yi kuɗi ba. An tambayi Alasan Kwalle dangane da dambarwar da ke faruwa akan Adam A. Zango, sai dai ya yi gum da bakinsa ya ce akan wannan al'amari ba shi da ta cewa, saboda kowa yana magana ne akan abin da ya sani, shi kuma ba shi da wata masaniya akan wannan al'amari na Adam A. Zango. Daga ƙarshe an tambayi Alasan Kwalle cewa wace shawara yake da ita da zai ba kafatanin 'yan masana'antar ta Kannywood, maza da mata, yara da manya. Sai Alasan Kwalle ya kaɗa baki ya ce, babu wata shawara da zan ba wa 'yan masana'antar, domin kuwa mutuwa ma ta ishi kowa wa'azi, irin su rasuwar jaruma Saratu Gidado Daso da ta Aminu S. Bono da sauran al'umma, kada Allah ma ya sa su gyara halin nasu, ga su ga Allah nan. To Allah da ya kyauta ya kuma sada mu da alkhairinsa, sannan ya kare mu daga dukkan sharri. Amin summa amin.